Akarmakallahu.
Na'am.
Akarmakallahu. Akarmakallahu. A dinga yi sesa sese. Mutane suka gani ai sai girma ya faɗi.
Kai jama'a. Ka san Allah. Har yanzu yan nan tana zuciyata.
To ai matar almajirin ka ce fa.
A ta tera ni zaka gaya wa haka? Ai na fi ka sani. Ba labbu ba?
Ai gaske labbo naka.
A ka gaya mun wannan ai asalinta. Ka san ai ina daga cikin manemanta.
Na'am.
Ai na shiga sahu. Na shiga sahu yarinya ta ƙi hannu. Saboda shi labba ka san akwai murya.
Ai matar shi ce.
To yaro ne ka san idan yana karatu akwai kira, akwai murya.
Allah masa baiwa karatu.
In yana karatu malam sai ka ji abin ya ɗauke ka. To abin da wannan ya riba ce ta ya ɗauke ta. La ilaha illallah.
To ai ni na ganin ƙwace gori ba a hannun kuturu ai abu ne mai sauƙi.
Kai Allah ko.
Ba yaron ka ba ne? Ba sai a shirya mata gada zaren ya hau kawai shikenan ba janye.
Taɓe.
Wallahi.
Wai ba haka ba. Na jin daga cikin almajirai na ai ina jin yana daga cikin wa'anda ba su taɓa zuwa da'awa ba ko?
Bai taɓa zuwa ba.
Ai ko zai tafi.
Wallahi malam.
Tabbas zai tafi da'awa. Za shi.
Shikenan. Tuwo mai na.
Lokaci da ai. Taɓe. La ilaha illallah.
Ai Ubangiji ya yi halitta.
Gona ko an sayar da ke akwai wani zancen.
Akan makallahu.
Ah,
Wanda ce za ku ne?
Lafiya lau. Wallah. Ya alhamdulillah. Kai wannan ka zo ya zo makaranta kuwa? Ja'iri ba ka ya zo jiya?
An turo shi.
To da kyau. To da kyau. Ai ta karatu.
Allah ya albarka.
Eh. Yawwa, an jima kai sai ka zo ka sha rubutu. Eh, ka zo ai maka rubutu ka sha.
Allah ya albarka ko? Ka lafiya.
Eh.
Nangon nan ki halo on nani ko? Ko to ɗum alo nan don nangon nan ki halo on nani ko? To ɗum yi on gado to on alu on nani ko?
Bai ji ni ba ko?
Bai ji ka ba. Ai taɓaɓɓa taɓaɓɓa ne. Hankalinsa ba zai zo inda muke ba.
Allah ya sa bai ji ni ba. Kai, ai daɗi na da kai. Baka da irin damsal basiratin nan. Akwai kaifin basira.
Malam ni kuma daɗi na da kai ga sani ga shagala.
Za ka fara kenan. Ka san fa duk garin nan. Daga kai sai ɗan tala ku kaɗai kuka san halin da nake ciki.
Gaskiya ne
Kuma ku ba dan na yarda da ku ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka kamar da yadda aka saba wannan magana ta tsaya a inda ta tsaya.
A malam ai ba wani abu ba wanda zai ji. Ai ba wanda tsakaninmu.
Wato abin da ake nufi a nan shine idan mutum zai rabu da matarsa, ma'ana zai sake ta, to an so isaki matarsa cikin aminci, cikin walwala da sakin fuska, ba wai cikin fushi ba. Har wa yau idan mutum ya saki matarsa ana so ibatta ta zauna a gidansa har sai ta gama idda. Hikimar yin haka ita ce wannan lokaci da aka ɗauka na idda, ana sa ran tunda wani abu ta yi masa na ɓacin rai ya fushi har ya sake ta, ana sa ran kafin sannan ya huce sai ya dawo da matarsa. Abin da ake so a nan shi sakin ne gaba ɗayansa ake ta ƙara nuna maka rashin alfanun yinsa. Saki haƙiƙa halalci, amma wace Allah yake yin fushi da yinsa. Wa alaikum salam. Wannan shi ne. Allah ya samu dace. Wato kana iya yi, amma kuma sai Allah ce in kai zai fushi. Sai mu kaddara za ka zo ka zauna za ka ci tuwo, sai mahaifinka ice a'a, tuwo za ka ci yanzu tun kafin bayan an kusa sauke na magariba da almurin nan, sai ka ce ya yunwa nake ji. Wani abin ne ya ce a'a, in kai kana iya ci, sai dai in ka ci zan yi fushi da kai. Za ka ci?
Ba za ka ci malam. Allah mai hikima.
To mahaifi kenan ko mahaifiya, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ya halicce ka, ya halicci duniyar baki ɗayanta har da mahaifan naka.
Allahu akbar.
Saboda haka a kiyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina ga kafin mu tashi ya kamata akwai tambayoyi ne?
Akarmakalla, ina da tambaya.
Masha Allah, bismillah.
Bayan an mutu a lahira Allah zai mana hisabi akarmakalla. Amma kuma me hikimar yanke mutum haddi a nan duniya?
Gaskiya ne. Wato shi Allah hikima gare shi. Hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta fi ƙarfin duk wani mai tunani ko kuma wanda yake jin shi mai hikima ne. Shi haddi an saka shi ne tsakanin al'umma don ya riƙa zama izina, ma'ana gargaɗi, abin ka gani ka yi ƙiri-ƙiri. Misali, wa iyazu billahi, a ce mutum ya yi zina, wa iyazu billahi. Aka ce kuma an samu shaidun nan da shari'a take da buƙata akalla mutum huɗu. To, haddi a nan idan saurayi ne ko budurwa ce, ma'ana wanda bai taɓa yin aure ba, akwai bulala. In bazawari ne ko bazawara ko kuma wanda yake da auren ko take da auren, haddi yakan kai ga har na jefewa. To, shi wannan haddi da aka yi a nan duniya, shi wanda aka yi wa wannan haddi an kankare masa zunubin wannan abin da ya aikata na zina da ya a nan duniya. A lahira ba za a tuhume shi.
Hikimar Allah.
Sannan kuma waɗanda suka gani da idansu an yi masa haka ko an yi mata haka, za su samu karaya a zuciyarsu na kada su ma su aikata. Kaga ya zama izina. Saboda ita hikima ta Allah yawa gare ta, ba sai abin ba. Akwai wani mai tambayar?
Alhamdulillah.
To, mu yi wa Annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin. Lafiya? Lafiya? Lafiya lau?
Sannun ku, sannun ku. Madalla.
Madalla. Ya iyalin?
Alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah. Ya aka ji da ɗalibai malam?
To alhamdulillah, yancin waƙa sun ana ta fama da su.
To shi kenan malam. Ni zan wuce malam.
Baka ci ba mal.
Na'am.
Kai, maza makaranta ga nan sai. Ban sani ba an gaya maka cewar da kai za a tafi da'awa jibin Allah ya kai mu?
Wallahi ba wanda ya gaya min malam.
Sako bai same ka ba?
A'a.
Wata tera. To ai ko da kai za a tafi. Domin da kaina na kittafa sunanka na ce da kai za a tafi wannan da'awa a wannan karan.
Kai, alhamdulillah. Malam, na ji daɗi, wannan dama ce ta same ni kuma in Allah yadda zan yi amfani da wannan dama in samu lada.
Ai ka cancanta wannan. Wato Labbo, a garin nan kaf samun matashi da yake tsaya ya kwakuso Qur'ani ya faɗi gaskiya ya tsaga ta yadda take da wuya.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. A shirya, ka shirya tafiya, jibi da tafiyan Allah ya kai mu.
Allah ya saka.
Eh, ka shirya tafiya.
Kasa ci. Kamar da akwai wani abu da kake so ka faɗa min.
Wato in Allah ya kai mu gobe za mu je da'awa garin Maguzawa.
To, wannan karan har da kai aka zaɓa?
Eh, ai malam ne ya saka sunana da kanshi saboda irin hazaƙa da jajircewa da ganna da shi.
Malam.
Amma ya na ga jikinki ya yi sanyi.
Ba komai. Allah ya kai mu gobe.
Amin, Allah ya kai mu.
Modibo, ina so na ƙara roƙonka wata alfarma.
Amma dai ina fata Ba waccan maganar bace da muka baro a baya ko?
A kanta ne.
Ya salam. Kai.
Dan Allah, ka bani in je na nemi aikin nan. In na samu aikin da na ga duk taimakon junanmu ne.
Maimunatu, wai barin tambaye ki. Dan Allah dan Annabi, me yasa kika nace akan wannan maganar aikin?
Ba komai. Ina so dan Allah dai ka bani na nemi aikin nan. Dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka amince min, Madubu.
Shikenan, naji, ki je ki aiki.
Da gaske?
Ah, Maimuna, sanin kanki ne. Ina jin kunya a haɗa ni da Allah, a haɗa ni da manzon Allah. A nemi alfarma a wajena ban yi alfarmar ba. Na bar ki ki je ki dan Allah da manzon Allah da kika haɗa ni da su, amma ba wai dan ina so ba.
Shikenan Madubu. Ni ma na haƙura da aikin nan dan Allah da manzon.
10 ko mako guda, ya dai danganta.
To, Allah ya tsare. Allah ya bada nasara akan tafiyar nan, kuma Allah ya dada kai lafiya.
Amin, Allah ya miki albarka.
Amin.
Abin da nake so da ke, na so ki kula da kanki da kyau, kina jina? Kuma ina so ki kula da yaranki. Kin ji?
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Ina yaran suke?
Suna waje suna wasa.
Shikenan.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce.
Maimunatu, ba sai kin raka ni ba. Maimunatu, tafiya fa zan yi fa, kuma tafiya ai ba mutuwa ba ne. Yanzu kika raka ni, yaranki suna kallon hawaye a idonki yana zuba, me za ki gaya musu? Me za su yi tunani? Ki zaman ki.
Gatan kowa sai Allah, Maimunatu ke. Baiwar Allah ce ta gari, Maimunatu ke.
Allah ya amfana.
Shikenan, zan tafi.
Ke Maimunatu ce baiwar Allah, Maimunatu ce.
Kai, ku zo nan. Yaran baba, me kuke haka?
Wasa muke.
Ta wasa ko?
Baba, na ga ka fito da kaya, tafiya za ka yi?
Eh, tafiya zan yi. Amma idan na tafi, me kuke so na siyo muku?
Ni dai ba na son komai, ni dai ina so ka dawo da wuri ne.
To na ji naka. Ke me kike son kawo miki?
Ni dai ba na son komai, ni dai baba na kawai nake so.
Haba.
Wallahi.
To babanku yana son ku ko? Kun ji ko? Abin da nake so da ku, ku yi karatu sosai ko?
Eh.
To shikenan, na tafi.
Haji, kai in ne maka fatan Allah ya sa ka gaji babanka wajen takara. Ke kuwa ina fatan Allah ya sa ki gaji babanki wajen tausayi da kulawa da jama'a. Ya ɗaure, kin gani? Yawwa Balkisu. Ye. Ki gaji babanki ko wajen kirki da tausayin jama'a. Eh.
Allah shiga fata malam. Kai ne a gidan namu?
Eh.
San da zuwa.
Yawwa. Sanne sanne, ai na shigo ne na ga su Abubakar da su Balkisu, ya ce kai ai abin da za.
Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya kalau, lafiya lau. Sai dai ina ga akwai buƙatar mu dan shiga daga ciki saboda abin yana da buƙatar sirri.
Sirri kuma malam?
Eh, bismillah. Eh, taso taso.
Nan bai isa mu yi magana ba, Allah gafarta malam.
Da so da Allah mu shiga ciki da Allah. Ta so shigo daga
Fiye fitina. Bilki, ina zuwa. Kin ji?
Ga aduwa nan ku sha yara, ku sha ba su ku ɗauka, ku ɗauki daidai.
Amma da mun ɗan ji
Eh? Akwai ɗaki ne? Ai duk da ai sirri abun kana ta sirri, ai duka sirri. In dai kin ga ya ɗan yin ya ma fi nisa da yara. Yabba! Gafara dai. Kyau. Yawwa, kin san Yawwa.
San da zuwa.
Yawwa. Ga ai yanzu na ji daidai.
Ina sauraron ka.
Kin san abin ne yana da buƙatar sirri sosai. Kai, dole sai mun keɓe. Hakika Maimuna, na daɗe ina tsammatar irin wannan lokaci a rayuwata.
Wane irin lokaci kenan, na gafarta malam?
Yawwa, yar gari. Wato irin lokacin da za mu keɓe da gani sai ki, lokaci irin wannan.
Subhanallahi. Malam, ka san me ke fita daga cikin bakinka?
Ba Maimuna. Maimuna, menene abin ɗaga hankali a ciki?
Don Allah malam, ka faɗi abin da ke tafe da kai. Ni yanzu haka ma na fara jin tsoronka.
Subhanallahi. To Allah ki kwantar da hankalinki. Ki daina jin tsoro na, ki saki jikinki. Maimuna, in kika ɗaga hankalinki ka tada hankali, ai abin ba zai yiwu ba. Harkar ba ta tashin hankali ba ce.
To ina jin ka.
Yawwa. Wato Maimunatu, ka ji ga laifina. Allah ya jarabce ni da wani abu da ya daɗe yana ta tukuki a zuciyata. Allah ne ya jarabce ni.
Dakata malam. Malam, ina ilimin ka ya je? Ina tsoron Allah naka? Dama duk abin da kake faɗi, Allah ya ce, Annabi ya ce, a baki ne? Baka amfani da shi?
Haba Maimunatu, ki kwantar da hankalinki mana. Menene abin daga murya? Kar fa ki manta, daga ni sai ki ba.
Malam, bari in tuna maka idan ka manta. Mata aure ce ne. Ina son mijina, yana so na. Ina da yara har guda biyu. Amma ka zo har cikin gidana, cikin ɗakina, ka furta min kalmar so.
Ni ban ce maki ki rabu da mijinki ba. Ban kuma ce ki rabu da wani naki ko ƴaƴa ko wani abu ba. Eh, na sani, na sani ƙwarai da gaske. Kina son mijinki, mijinki na son ki, kuna ƙaunar junanku. Ni fa ca na yi mu rufa wa juna asiri.
Ba zan amince da kudurinka ba.
Nan muguwa mara tausayi.
Azzalimi wanda bai san darajar kansa ba. Ka aje gemu fari.
Ba imani.
Wanda bai san darajar kansa ba.
Zaki da na sani.
Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba.
Kalu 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 ya kalu alaika ya duk abin da kike so Allah ya baki shi. Ya duk abin da kike so Allah ya baki shi. Ki haifi ɗan fari ki sa mai suna Abubakar Sadiq.
Suwaye a nan?
Baba! Baba, yaushe ka dawo?
Yanzu yanzun nan na dawo.
Ah, baba ina gemun ka?
Gemu na cire na ajiye aljuna.
Baba, ni ma ciro ka samun nima.
Gemun? To za a sa miki, za a sa miki.
Baba, wani irin kaya ne wannan?
Wannan wasu irin kayayyaki ne daban ko? A'a.
Ma baba ya zo.
Baba ya zo. Maraba, maraba.
A'a. Yawwa,
Allah sai ni. Yau kai ne a gari?
Ikon Allah. Maimunatu.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa. A'a. Wata sabon gani.
Maimunatu, kadda wannan yaran ku ne.
Yarana ne.
Kai mai sunanka?
Abubakar.
Abubakar Saddiqu. Ke mai sunanki?
Balkisu.
To Ubangiji Allah ya raya mun ku ko?
Amin.
Amin, amin. Ka shigo mana, ka tsaya a nan.
Kai, to ina dan uwan nawa tukuna?
Shi kake buri ka fara tambaya?
Ƙwarai kuwa.
To dan uwanka ya tafi da'awa, amma ba zai daɗe ba zai dawo.
To Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin.
Kai, kai, kai. Amma dai ina fata komai yanzu yayi daidai ko?
To, alhamdulillah. Amma sai dai ka san hali na rayuwa, sai dai haƙuri.
To ba komai. Tunda Allah ya dawo da ni ba wani matsala in Allah yadda.
Da gaske? Allah na gode maka. Allah mun gode maka. Kai, amma na ji daɗi sosai.
Na dawo da kuɗi sosai kuma in Allah yadda duk matsalar ku na wannan gidan ta yanke daga yau in Allah yadda.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Amma ka san da har na yi tunanin zan fara yin aiki?
Allah sarki.
Sai dan uwanka yana cewa shi bai da wannan aikin da zan yi ba. Sai na haƙura.
To ai wani hanin ga Allah aka ce baiwa ne.
Gaskiya ne. To Allah mun gode maka. Alhamdulillah, masha Allah. Shigo mana.
To muje muje muje, ku je ku yi wasa.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ala sai ni baka kyauta min ba. Ina kuma gaya maka wannan magana da kakkausa murya. Yaya za a ce tun da ka sa kafa ka bar garin nan bana shekara 7 ba amo ba labari. Mun yi sadakan 3, mun yi sadakan 7, mun zo mun yi na 40, mun fidda rai da kai. Yau sai gashi katsam ka faɗo mana. Wace irin rayuwa ce wannan? Ka dubi irin shigar da ka dawo mana da ita. Anya tarbiyyar mu ma tana jikinka kuwa? Anya har ma wani hayaki ka zo mana da shi kana ja a cikin wani ɗan koko.
Baba, ka yi haƙuri. Na san cewa kai ka haife ni. Kuma baba, kafin na bar wannan garin na nemi izini daga gurinka kuma ka bani izini. An samu matsala ne baba. Wato lokacin da na bar garin nan da na shiga Lagos.
Salamu alaikum. Excuse. Salamu alaikum. Excuse moi.
Ko dai ba nan ba ne.
Malam gane nan ni nake sallama.
Wa kai din?
Eh.
Kai? Sallama da gaske? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Malam ni nake sallama.
Yi mu jin kai ne kake sallama.
Assalamu alaikum.
Kai, anya to kai ba aku ba ko dai aku ne na ka iya magana.
Malam, baka gane ni ba?
Wane ne kai? Inna lillahi qalu inna. Wai wai don Allah da annabi wannan ne.
Malam, baka gane almajirinka ba?
Almajiri, almajiri, almajiri.
Alasaini ne fa, dan uwan Modibo, Alasaini almajirinka.
Alasaini.
Wanda ya tafi kudu.
Alasaini na Modibo dai?
Eh.
Wallahi na tsammanin na zaci gamo nai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alasaini haka ka koma?
Malam, ina nan yadda ka sani, ba abin da ya canza a yanayina da ya wuce shigata. Ita kaɗai ta canza.
La ilaha. Wani me wani? Me kake bulbulan gurin?
Wannan ai ba komai bane. Muna kiran shi lofe.
To nan ka lafe, nan ka lafe? Ka lafe da kai wa mutane kai, la ilaha illallah.
Wato wannan yana rage hawan jini ne.
Allah tsine mai ƙarya, indi wannan na rage hawan jini. Kai kai, billahi allazi ka hankalin mai saran ka ba ya koma garina. Dan uwanka Modibo ba haka yake ba. Yanzu kai haka kuɗin ta maida ka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Ala sai ni haka kuma kuɗin ta maida kai? Ya?
Ba za ka gane ba malam.
Kai! Allah ya wajen halin. Haka ake a kudu. A'a, ba zan taɓa ba, ban san ko me a ciki ba. Dan Allah ka bi ƙofar gidan nan. Dan Allah kai haka ka koma da kai. Ga ka a ɗaɗɗaure ba damar walawa haka. Amma dai baka jin daɗi.
A'a malam, ai yanzu ne nake ji na a sake, yanzu ne nake jin daɗi.
Wallahi wallahi a ɗaɗɗaure haka. Idan Allah ka bar nan.
In tafi?
Eh.
To, shikenan.
Ah! Kai, Allah ya kyauta. Gaskiya ne. To. Na'am, da ni kake?
To, dama zuwa na yi in ga malamina kuma na yi masa alheri. Amma tun da ka ce in tafi shikenan zan tafi.
Wai ba alasainin bane ne ko dai ba alasainin da sani bane ne?
Yanzu in dawo kenan?
A na san dan uwanka dai yana da alheri. Kuma kai ma din dai na ji an ce ku kanku kun gada ne wurin mahaifinku. Ai bai kamata kai mai da an
To malam, ga wannan kai ma ka taba.
Kai, da ni kadai? Ala sai ni ka ba wa faifofi haka. Ka to bari in kawo maka, ai ban damun ban maka tarba, bari in kawo maka farau farau sai ka sha. A dakata, dakata.
A'a malam. Zai iya lalata min ciki. Idan na ta gudawa ai.
Wa farau faran?
Ai yanayi na ya riga ya canza yanzu. Mu a can mun fi amfani da yogurt ko kuma ice cream.
To kafin ka ci tuwon na gwab din, ka bari a kawo maka faro faro kai mashi shimfiɗa ya kwanta. In ka kawo na gwab din sai ka gwabda a kai.
A'a malam, so kake ka hallaka ni ne malam?
Ba komai.
A'a ba komai.
Allahu akbar.
Ba komai.
Allahu akbar.
Yes.
Haka. In ga kuɗin ka, in dai sai ka mare ni, in ga kuɗin ka.
Malam, ba marin ka zan yi ba.
Wallahi in dai mari, in dai sai ka mare ni, in ga kuɗin ka. Ba za ka bani kuɗi ka ci mutunci na ba. Ungo.
A can kudu.
Eh.
Idan aka yi haka sai ka kawo tafukan ka sai mu haɗa mun gaisa kenan.
Ba mari ba ne?
A'a ba mari ba ne. To shikenan malam, tunda dai ba za ka gaisa ba yanzu. Eh? Eh, akwai wani abu da muke kiran shi hugging.
To sanda zuwa, ai ne maka sanda zuwa.
Eh, one love kenan. Wayo! Wayo Allah!
Ai alquran da Wallahi da Kar ka zaton ka bani kuɗi da Wallahi sai in buga kai da ƙasa.
Wayo! Wayo! Wayo!
Kai!
Malam, ka kulle min ciki malam.
To na kana ne maka jaraba ni ba. Kana ne? Ne ma na ka tare ni da kokawa.
Abinda nake so na yi.
Eh.
Za mu rungumi juna ne haka, irin one love muke kiran shi.
Kokawa. Ni ba wulo ni za ka yi da haƙora na. Ni ba wawulo bane.
Tsaya ka Bari in gwada maka.
Wallahi duk zancen da ka zo da shi, in dai zaka bani kuɗi ka ci mutunci na ne, wallahi ina san ni ne wawulo.
In dai ka bari aka zan ƙara ma kuɗi. Ai gaisuwa ne kawai ai.
Ya.
Yawa. Eh. One love, one love. One love.
A ka dai da ki kuɗin ka. Eh, Allah sai na kayo da wayo. Almarin yaro. Da wayo dai ka da ki kuɗin ka. Ka lafiya. Sai ka Allah isa.
Kai, kina ina?
Alasani! Alasani! Alasani.
Kai, Matsalha.
Bayan saduwa.
Kai ka ganka kuwa? Har da wasu ga la ilaha illallahu. Kai Tsalha. Ha!
Tsalha manyan gari kenan. Dama ana ganin ku? Wato tun da Madubu ya ɗauki kafar shi daga gidan nan yayi tafiya baka zo ba, sai da kaji an ci Alasaini ya shigo gari shine ka zo ko? Ka kyauta.
Ba haka bane.
To yaya ne?
Wai tukuna wa ma ya gaya maka cewa na dawo?
Ai ɗazun nan a gari nake samun labari, aka ce min ka dawo. Na ce to wallahi sai na zo.
Kwarai ƙwarai ƙwarai kuwa. A'a, to amma baka sani ba, zan so a ce mun shiga gari da kai mun yawo ko mun tattauna sosai. To amma matsalar akwai inda zan je yau.
A'a, wannan ba komai bane. Ni dai kawai a bani rabona.
Sai shikenan. A'a, Matsalha.
Malam Tsalha kenan.
Gas.
Haka? Na gode, na gode fa, na gode.
To shikenan.
Tashi lafiya.
Sai an
To shikenan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akarmaka Allah, kuna garin nan irin wannan abu yake faruwa?
Yaya aka yi?
Shekaran jiya na kama su, su biyu sun fito daga ɗaki. Jiya na fake su, na gan sun fito. Yau shine karo na uku, na ƙara ganin su.
Salam wa kitabi, ka gansu ra'ayan aini.
Ras mako akarmaka Allah.
Kai daidai. Kai daidai. Ka gama aikinka, ni kuma sauranawa. Eh, kai in ya so ita tafiya ka gafara ka da jini tsallan maka tashi kai tafiya ka. Eh, ka bani da su. Eh, ai shikenan lissafi ya cika. A lissafi ya cika. Ba dai ni ba?
Wato ni na ma rasa wato da wata fuska ran same shi na fuskance shi da wannan magana.
Na'am.
Ka san shi sha'ani fa na zumunci ba a wasa da shi ba.
To, zumunci abu ne mai ƙarfi. Amma gaskiya shawarar da zan baka, ka fito fili ka gaya mashi abin da yake faruwa. Yawwa, duniyan nan daga ƙin gaskiya sai ɓata. Abu dama ɗaya biyu ne. In ka ƙi gaskiya sai ka ɓata. Akan birna gaskiya a ƙasa Allah ya tsirar da ita ta fito.
Gashi can ma.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Assalamu Barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Ina gajiya. Kuna lafiya?
Lafiya.
To ya gida ya yara ya tsofi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ta malam gida lafiya.
Lafiya kalau.
Ya gajiyan hanya kuma ya karatu.
Mun gode Allah, an je an dawo lafiya kuma an yi nasara.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To ni zan shiga gida.
Eh, wato dama na ce ba.
To man Tsalha wani abun ne?
Eh,
Akwai abu. Akwai abu. Dan uwana abin da zan gaya maka ka gaya maka.
Assalamu alaikum. A barkamu dai.
Abin da yake zuciyarka ka gaya mashi gaskiyan abin da ke faruwa.
Me yake faruwa?
Ka gaya mishi kar ka yi wani ɓoye-ɓoye.
Wato yanzu ne nake samun labari wai yau za ku dawo. Shine na ce to daga gonar ba zan wuce gida ba, zan tsaya a nan mu haɗu da kai.
Wani abin ne?
Dama
To dama mene?
Ka gaya mishi gaskiya, ka gaya ma malam abin da yake cikin zuciyanka, ka gaya ma malam. Wani kumfiya-kumfiya da birne-birne ba shi bane, tone-tone za a yi. Ba a ɓoye wa malami gaskiya.
Man Tsalha, dan Allah dan Annabi kun sa ni a duhu. Ku gaya min me yake faruwa dan Allah.
Dama
Ana birna ƙarya a ƙasa ta zo ta tsira duk duniyan nan a sani. Da haka shawaran da nake baka, ka gaya wa malam abin da ya faru.
Kar ka tsaya mai kumbiya kumbiya.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene yasa ba za ku gaya min abin da yake faruwa ba, za ku sa ni cikin tunani saboda Allah fa.
Dama a karamakallahu sun sha'ani ne na zumunci a karamakallahu.
Ka gaya wa malam abin da yake
Ba maganar munafurci ba ne, magana ce ta gaskiya.
To gaskiyan ake so.
A karamakallahu dama maganar iyalinka ne da ɗan uwanka.
Iyalina da ɗan uwana, ɗan uwana ya dawo ne?
A karamakallahu wato ai har ya dawo, ya dawo, ya dawo, har ma an kama shi da mai ɗakinka turmi da taɓarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sharri bai da rana, kowanne baya canja suna.
Abubakar, Bilki.
Na'am.
Na ji kun shiru. Na mamance ban tambaye ki ba. Sanda mahaifinku ya tafiya me kika ce ya kawo miki?
Ni ba na son komai, ni baba kawai nake so.
Babanki kawai kike so? To, Abubakar fa.
Ni haka na ce ba na son komai, ni ya dawo da wuri-wuri.
Da insha Allahu yana nan tafa yanzu ku ga babanku. Kai ka ji yaran nan.
Ai baki ma sani ba. Ranar da na shigo garin nan, ina shigowa cikin gidan nan, yaran nan suna yi wa kaina baba, sai suka ce ina gemunka.
To, gemu ne ya bambanta ku, shi yasa sun ɗauka shi ne.
Shanu suna kama da ɓauna, amma halin su yayi daban da juna. Wata rana za ta ɓaci rana.
Baba.
Ah, wata ba. Sanda zuwa shi ne ba sanda ba?
Baiwar Allah ce ta gari mai mana take.
Modibo, me haka baka da hankali ne?
Duk tsantsar kaifi ba ta wuce wa fitar ajali ba. Zafin nema tunda bai hana ka shiga hurumi ba. Abin da ka shuka duk tsanani shi za ka yi girba. Komai ya yi farko zai ga ƙarshe fitar sanadi ba.